Hello friends, barkanmu da barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Tech Tube. Ni na ku har kullum DJ Umar Wabi. Ina yau kuwa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi wannan rana. Ina kuwa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka gani tun a title na bidiyon namu, yau na kawo mana wata hanya ce da za ka yi saving na status na mutum ta cikin Xenderka. Za ka yi saving na status. Kamar yadda kuka sani dai, wani lokaci idan mutum ya yi downloading ma na status saver irin haka a cikin su Play Store, sai ya kalla gabaki ɗaya status saver ɗin iya kawai asalin normal WhatsApp yake amfani ne, amma sai ka samu kuma baya maka amfani a cikin WhatsApp Business. So shine na ce da na ga an samu wannan hanyar ɗin, kuma na ga yana yi ta cikin duka, yana yi kowane irin WhatsApp ne kake amfani da shi, zai maka saving na status nashi. Na san mafi yawan mu a cikin mu suna amfani ma da irin su GB WhatsApp da su TM WhatsApp da sauransu dai, suna amfani da shi da saboda saving na status. So kuma kamar da kuke yanzu ana fuskantar matsala kamar irin yanzu su GB WhatsApp, yanzu haka WhatsApp suna ta ƙoƙarin banning ma nambobin mutane da sauransu, suna blocking na wayoyin mutane wanda suka ga suna amfani da GB WhatsApp. So shine na ce to bara na kawo mana wannan hanyar, in don damuwan ka saving na status ne kawai, shikenan za ka yi amfani da Xender cikin wayarka ka yi saving na status na mutum, baka da matsala. Kamar da kuke gani yanzu kai tsaye, kafin mu wuce daga bidiyon da ina mai roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Kada ku manta ku yi mana like, ku yi sharing, sannan ku yi comment, saboda kowa, ƴan uwa da abokan arziki, kowa da kowa ya amfana. Kamar da kuke yanzu kai tsaye dai zan shiga cikin WhatsApp na domin na fara nuna muku irin yanzu bari in shiga cikin WhatsApp Business na, don saboda idan na ce zan nuna muku kamar na normal WhatsApp, sun da kun san status saver yana iya a normal WhatsApp, amma kun WhatsApp Business yana ba shi wahala. So yanzu kai tsaye zan shiga asalin normal WhatsApp na WhatsApp Business kenan. Zan shiga domin na je na mana wannan aikin ne. Kamar da kuke gani yanzu kai tsaye zan je na shiga cikin WhatsApp Business na. Kamar da kuke gani yanzu gashi wannan shine WhatsApp Business ba. So yanzu kai tsaye yanzu zan shigo, kamar da kuke gani yanzu hakan nan zan zo wannan ɗin nan. Ina shiga yanzu haka zan nuna muku wani status da na riga na buɗe shi. So shikenan zan je na yi saving nashi a cikin status saver na cikin Xender ɗin. So kai tsaye kamar da kuke gani ina duba yanzu, kamar da kuke nuna WhatsApp wannan status guda biyu na riga na buɗe su na wannan guda biyun nan. So kamar da kuke gani yanzu haka, na riga na buɗe wannan status ɗin. So ga kuma wannan ma na riga na buɗe shi. So yanzu haka zan je na shiga cikin Xender na domin na je na yi mana saving na wannan status ɗin. So kai tsaye kamar da kuke gani yanzu haka zan je na buɗe Xender. Ina buɗe Xender kamar da kuke gani yanzu hakan nan, bari ya buɗe mana. Kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan Xender ya riga ya buɗe mana. So yana buɗe mana, zamu zo mu duba a nan gefe kamar da kuke gani inda aka rubuta alaman social ɗin nan kusa da me ɗin nan. Kawai shikenan sai ka taɓa social. So kana taɓa social kamar da kuke gani yanzu a kai tsaye kawai zaka taɓa a nan da za ku gani a sama akwai inda aka sa status, Instagram, Facebook, FB da Twitter. So shikenan sai ka taɓa wurin da aka sa status. So kana taɓa wurin da aka sa status kamar da kuke gani yanzu haka, wannan sune normal status wadda yau kenan na buɗe a normal WhatsApp da kuma WhatsApp Business. So shikenan da yake ina so nuna mana ne akan WhatsApp Business wanda ma nasu yake baya buɗe musu akan WhatsApp Business. So shikenan zan nemo status da na buɗe shi akan WhatsApp Business domin na yi mana saving nashi domin ku gani. Ok, ina neman status da na buɗe mana na can domin ku gani ɗin, in tabbatar mana da shi. Ok, so shikenan kamar da kuke gani yanzu haka wannan shine status, wannan shine status da na buɗe shi kenan a WhatsApp nawa ɗin, a WhatsApp Business nawa. So kamar da kuke gani yanzu haka inda ku duba daga ƙasa na akwai inda aka rubuta share, aka rubuta delete da kuma download. So yanzu abin da za ka yi kawai za ka taɓa download. Kana taɓa download kamar da kuke gani yanzu haka ya nuna min "file has been saved successfully" into kan wayana. So yanzu abin da zan yi kawai ina zuwa cikin wayana zan je in samu wannan status ɗin kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan. Bari in yi playing nashi ma kamar da kuke gani, bari ya playing. Kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan ya buɗe mana. Kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan ya buɗe mana. So yanzu haka da zan je kan wayana zan je nuna mana wannan status ɗin kamar da nuna mana shi a can status ɗin, kuma sannan na nuna mana a nan inda za ka yi saving nashi kamar da kuke gani yanzu haka. So yanzu abin da za a yi kuma na gaba zan je na nuna mana shi akan wayan namu ne domin ku tabbatar da cewa an yi saving nashi ne kai tsaye kamar da kuke gani yanzu hakan nan. Zan shigo cikin file manager na. Ina shigo cikin file manager na, ina shiga cikin file manager na zan shigo cikin videos. So zan same shi a cikin videos kamar da kuke gani. Ok, kamar da kuke gani yanzu haka ina shigo a cikin videos na wayana kamar yanzu haka da kuke gani. Yanzu haka ganan bidiyon ne ya riga ya min saving kamar da kuke gani yanzu haka gashi ne ya min saving a cikin wayana ne, ya min saving a cikin wayana kamar da kuke gani. Wannan sune videos da na buɗe ne na status ne, ga su nan kamar da kuke gani ya riga ya buɗe min. So wannan shine hanyar da za ku bi ku yi saving na status na kowaye ne.
Ko kuma kowane irin WhatsApp kake amfani da shi, za ka bi wannan hanyar ne domin ka yi saving na status na mutum ta cikin Xender'n ka. Za ka yi amfani da Xender'n ka yi saving na status na mutum, baka da matsala. Ok, so mun gode, mun gode kasance da kai da mu wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Tech Tube. Ne naku har kullum DJ Umar Wabi. Ku huta lafiya.